الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratu Ibrahim. A cikin wannan tafsiri na Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Bayan mun ji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan 'yan wuta, kafirai da makomarsu, da kuma abin da zai faru a cikin wuta na huɗubar da shaidan zai yi wa 'yan wuta, ya ce masu su suka ja, domin bai da wata hujja, bai kuma da wani dalili da ya gaya masu, sai mashi biyayya ne kawai. Don haka kada su zarge shi, su zargi kawunansu. To sai Allah maɗauki sarki kuma ya juyo yana magana akan 'yan aljanna. Dama Alkur'ani haka yake yi, idan ya kwaɗaitar, idan ya tsoratar, sai ya kwaɗaitar. To Allah maɗaukin sarki ya tsoratar da mu saba mashi, ya tsoratar da mu yi mashi ɗan biyayya saboda tausayin shi da ƙaunar shi gare mu. Kuma ya gaya mana makomar yi wa shaiɗan biyayya, cewa wannan zai kai mutum zuwa ga wuta. Da haka a nan kamar sauran wurare ne da ke cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya kwaɗaitar, ya tsoratar, sannan yanzu zai kwaɗaitar da mu yin imani da aiki na gari, domin ga makomar waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari. Allah ya ce wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha bi idni rabbihim. Wa udkhila alladhina amanu, aka kuma shigar da waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka aikata aiki na gari Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu aka shigar da su aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, ƙoramun giya da na madara da na nono da na ruwa. Khalidina fiha bi idin rabbihim, suna madawwama a cikin aljanna da izinin ubangijinsu. Tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu a cikin aljanna shine assalam. Sashen su yana yi wa sashe addu'a, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Qala Sa'di rahimahullah lamma zakara iqab adh-dhalimin, da haka a nan Imamu Sa'di yake cewa wajen fasara wannan aya, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ambaci uqubar azzalumai da makomarsu, zakara thawab at-ta'iina, to sai Allah kuma ya ambaci sakamakon masu da'a da biyayya. Faqala, sai Allah ya ce wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihat, sai aka shigar da waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, ai amanu, ai alladhina qamu bid-dini qawlan wa amalan wa i'tiqadan, wato su ne waɗanda suka tsayu da yin addini ta fuskar magana da aiki da aƙida. Suna da aƙida ingantatta wadda Ahlus sunna suke kanta, aƙida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Suka faɗi wannan aƙida, suka kuma ƙudurce ta a cikin zukatansu, suka yi kuma aiki da ita. Wannan shine tushen aƙida Ahlus sunna: furuci, ƙuduri, aiki. To wa'annan su ake nufi da wa'anda suka yi imani, sun furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sun ƙudurce ma'anarta cewa shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sun kuma aiwatar da wannan, sun bauta wa Allah ɗin shi kaɗai ba tare da tarayya ba. To irin wa'annan su Allah ke nufi da wa udkhilal ladina amanu, su yake nufi da wa'anda suka yi imani. An shigar da su aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannar da ƙoramu suke gudana a cikinta. Fiha min al-ladzati wash-shahawati ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. A cikin aljanna akwai duk abin da suke nema, duk wani abin jin daɗi akwai shi a cikin aljanna. Kamar da muka ji, ƙoramu guda huɗu na ni'ima da baiwa, ga ƙoramun giya wadda ba irin ta duniya ba, wadda ba ta bugawa, ga ƙoramun nono, ga ƙoramun zuma, ga ƙoramun ruwa. Kuma ƙoramun ba irin na duniya ba ne waɗanda suke buƙatar magudana. Su ƙoramun aljanna ba su buƙatar magudana, ba sai ai masa rame ba, ba sai an samu su pipe irin pipe ɗin duniya ba. Sannan ƙoramun aljanna suna shiga ko'ina, sama da ƙasa, sannan ba su jike wuri. Ni'ima ce, ruwa ne da abubuwan sha daban-daban suna gudana a cikin aljanna. Sannan abubuwan ci, naman tsuntsaye, abinci kala-kala, ‘ya'yan itace, ga sunan daban-daban. Sannan kuma ga biyan buƙata ta shawa, suna da mataye waɗanda ba su al'ada, ba su ƙazanta, kullum cikin ƙara kyau suke.
Sannan gashi kuma a cikin aljannar akwai ma la ainu ra'at, akwai abubuwan da ido bai taba ganin su ba, wala udhunun sami'at, kuma kunne bai taba jin labarin irin su ba, wala khatara ala qalbi basharin, kuma tunaninsu bai taba shiga zuciyar wani ba. Ko da tunane a nan duniya ɗan adam bai taɓa tunanin yadda ni'imar aljanna take ba, sai dai abin da ya zo a cikin Alkur'ani da sunna na bayanin abubuwan da ke cikin aljanna. Khalidina fiha bi idni rabbihim, ay la bi hawlihim wa quwwatihim, bal bi hawlillahi wa quwwatihi. Khalidina fiha, suna madawwama a cikin aljannar, bi izinin rabbihim, da umarnin ubangijinsu. Ubangiji ne zai masu izini, zai masu umarni da shiga aljanna ɗin, su shige ta da umarnin shi. La bi quwwat la bi hawlihim, ba wai da dabarar su ba, wa quwwatihim, ba kuma da ƙarfin su ba, bal bi haulillahi wa quwwatihi. Za su shiga aljanna ne da dubara da ƙarfi na Ubangiji mai girma ɗaukaka. Tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu a cikin aljanna shine assalam, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mala'iku suna shiga cikin aljanna suna musu sallama, assalamu alaikum. A tsakankaninsu kuma suna ma junansu sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ai yuhayyi ba'dhum ba'dan bis salam, sashen su yana gaida sashe da sallama, wattahiyya da kuma gaisuwa, wal kalamu tayyib, da magana mai kyau. Ga abin sha mai kyau, ga abinci mai kyau, ga mata kyawawa, sannan kuma ga magana tsakankaninsu mai kyau. Allah muna roƙonka aljanna, Allah muna roƙonka aljanna, Allah muna roƙonka aljanna. Sannan Allah ya ce, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin. Allah ce baka ga yadda Allah ya ba da misali ba na kalma kyakkyawa, ita ce kalmar la ilaha illallah, wadda ma'abutanta za su shiga aljannan nan da muka ji kaɗan daga cikin sifofinta. To Allah mai gima ɗaukaka sai misilta ya ba da misalin wannan kalma ta la ilaha illallah, sai ya ce ka shajaratin tayyibatin, misalin kalmar la ilaha illallah, kalmar tauhidi, wadda a kanta Allah Maɗaukakin sarki ya yi duniya da lahira, a kanta Allah ya yi aljanna da wuta, a kanta Allah ya aiko manzanni, a kanta Allah ya saukar da dukkanin littattafai, a kanta Allah ya wajabta jihadi. To wannan kalma ta la ilaha illallah ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Misalin ta kamar misalin itace ne, ko kamar misalin icce ne wanda yake kyakkyawan icce. Asluha thabitun, abin nan ɗinta, ran abin nan ɗinta na ƙasa, sanyunta suna cikin ƙasa, sanyunta sun kankama, sun kahu a cikin ƙasa. Wa far'uha fis sama, rassanta kuma suna sama. Tu'ti ukulaha kullu hinin bi idin rabbiha, tana bayar da ‘ya'yanta kowane lokaci da izinin Ubangijinta. To wannan shine misalin kalmar la ilaha illallah. Kalma ce Kafaffa wadda ta kahu ta tsayu, iska bai girgiza ta, guguwa ba ta iya tumbuke ta. Yadda iccen dabino yake haka take. Kun ga iccen dabino shine Allah ya buga misali da shi da cewa la ilaha illallah kamar iccen dabino take. Don wannan sifa ɗin ka shajaracin sifa ce ta iccen dabino. Iccen dabino sanyunsa sun kahu a cikin ƙasa, sannan ga rassan shi suna sama sun ɗaga sosai ta yadda ba iska ba ko guguwa ba ta iya kada iccen dabino. Irin abin da Bahaushe ke cewa an buga an bakka. A yi kowane irin iska, a yi kowace irin guguwa, iccen dabino yana nan tsayen shi. Iska ko guguwa ko mai ƙarfinta ba ta iya kada iccen dabino. To haka kalmar shahada take, la ilaha illallah. Duk wanda ya riƙe ta, ya furta ta, ya san ma'anarta, ya yi aiki da ita, bai faɗuwa. Yadribu Allahu al-amsal wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. Allah yana buga misalai ga mutane la'allahum yatadhakkaruna, domin su tuna irin waɗannan misalan da girmansu da matsayinsu. To wannan ɗaya ne daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya misalta kalmar shahada da iccen dabino, gashi nan tsaye. Haka kalmar shahada take ga wanda ya santa, ya san ma'anarta, ya yi kuma aiki da ita. Daka ina kiranmu zuwa ga sanin kalmar shahada. Kalmar shahada ba kalma bace kawai za a furta kaɗai la ilaha illallah. Bayan furucin kuma sai an san ma'anarta. Ma'anarta kuma shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kamar yadda Allah ya ce, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Da haka kalmar shahada tana nufin ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kada ke ce ba sarki sai Allah. Kuskure ne wajen fassara kalmar la ilaha illallah. Ba a fassara ta da babu sarki sai Allah. Haka ba a fassara ta da ba abin bauta sai Allah. Dole sai an sa kalmar da gaskiya, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine ingantattar fassara ta la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ba a kuma fassara kalmar shahada da abin da 'yan buraza suke fassara ta da shi, cewa ba mai ba da doka a bi sai Allah. Ba haka ba ne. Ba mai ba da doka a bi sai Allah wani sashe ne na ma'anar kalmar, amma ba shi ne dukkanin ma'anar kalmar ba. Ta haka ku ji da kyau, ku haddace, ku kiyaye. Ma'anar la ilaha illallah shine babu abin bauta da gaskiya sai Allah. قال السعدي رحمه الله: يقول تعالى: ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة. إمام السعدي ya ce ma'anar wannan aya da muka ji shine Allah yana cewa baka gani ba ko baka sani ba, Allah ya ba da misali na kyakkyawar kalma, sai ce ai wahiya shahadatu Allah ilaha illallah. Wannan kalmar ita ce shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa furu'iha, da kuma rassanta. To kalmar shahada ce Allah yake ba da misalin ta ana.
Sai ya ce ka shajaratin tayyibatin, kamar itaciya ce kyakkyawa mai ƙarfi, wahiya annakhlatu, ita ce iccen dabino, asluha thabitun ai fil ard, abin nan ɗinta sanyunta suna cikin ƙasa, ta tsayu ta kankama, wa far'uha muntashirun, rassanta kuma suna can sama, sun bazu sun rarrabu, fis sama'i, a cikin sama, wahiya kathiratun naf'i da'iman, kuma iccen dabino icce ne wanda yake mai amfani ko yaushe. Dan shi dabino ana cin shi ɗanyen shi, ana cin shi busasshen shi. Sannan dabino ƙwallon shi, shi kan shi ba abin yawa ba ne, domin bayan an ci lubiyar dabino to ɗanɗan kuma ana iya daka shi kuma a yi abinci da shi. Yadda kuka san ana daka gari, ana daka hatsi, to haka ɗan dabino shi ma ake daka shi, shi ma abinci ne. Sannan duk shekara dabino yake ba da 'ya'yan shi, wani ma yana iya yin 'ya'ya sau biyu a shekara. Sannan ga amfanin 'ya'yan. Don haka Allah ya ce tu'uti ukulaha ai tamaratiha, dabino yana ba da 'ya'yan shi kulle hinin bi idin rabbiha, a kowace shekara, ko dai so biyu ko so ɗaya. Faka zalika shajaratul imani, to haka itacen imani yake, asluha thabitun fi qalbil mu'min, itacen imani shi kuma a kafe yake, an dasa shi a cikin zuciyar mumini, yadda ake dasa iccen dabino a ƙasa, to iccen kuma imani wanda shine la ilaha illallah an dasa shi ne a cikin zuciyar mumini, ilman wa atiqadan, ta fuskar ilimi da aqida. Mumini ya san ma'anar la ilaha illallah kamar da muka ji, ita ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan ya kudurce wannan ma'anar a cikin zuciyarsa, yana sane da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa farruha min al-kalimi at-tayyib, sannan rassan itacen imani da ke cikin zuciyar mumini su ne ayyuka na gari. Kamar yadda iccen dabino yake da rassa, haka kalmar shahada da ta kahu aka dasa ta a zuciyar mumini, ita ma tana da rassa. Rassan nata su ne ayyuka na gari, ga furuci ga aiki na gari, wal amal salih wal akhlaqil mardiyya, da kuma ɗabi'u masu kyau. Da duk wayannan suna shiga cikin ma'anar imani, ɗabi'u masu kyau, wal adabil hasanati, da kuma ladubba kyawawa, fis sama'i da'iman, suna cikin sama ko yaushe. Domin kamar yadda rassan iccen dabino suke kallon sama, suka kuma bazu, iccen ya ɗagu ya zama yana da tsawo yana sama, to haka ayyukan mumini ake ɗaga su zuwa sama. Ya sa'adu ila Allah min al-a'mali wal aqwali allati tukhrijuha shajaratul iman. To haka itacen imani da ke cikin zuciyar mumini, wanda ita ce la ilaha illallah, da ayyukan da yake furtawa, da kalmomin da yake furtawa, da ayyukan da yake yi, ana ɗaga su zuwa sama.
Ma yantafi'u bihi almu'min, wanda mumini zai amfana da su kamar yadda mutane suke amfanuwa da 'ya'yan dabino. Wa yantafi'u ghairu, kuma wani sama zai amfana don zai yi da'awa, zai yi kira zuwa ga ma'anar la ilaha illallah. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, Allah yana ba da misali ga mutane la'allahum yatadhakkaruna, domin su amfana, domin su tuna. Ya kamata mu yi tunani akan wannan misali da Allah ya bamu. Kun ji yadda kalmar shahada take, la ilaha illallah, kamar iccen dabino ne. Kun kusan sanyun iccen dabino yadda suke, kun san shi kanshi iccen yadda yake, kun kuma san rassan shi, kun san kuma 'ya'yan dabino yadda suke. Ku tambayi likitoci su gaya maku, ku tambayi malamai su gaya maku irin amfanin iccen dabino. Ai shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin buɗe baki da dabino, saboda abubuwan da ɗan adam ke rasawa saboda yayi ni da yunwa, ba abin da zai yi saurin mai da su irin dabino. Da haka aka umarce mu da mu yi buɗe baki da dabino. Ba ma kawai buɗe baki ba da dabino, har sahur ana so a yi shi da dabino. Bayan mutum ya ci abinci ya kuma ɗauko dabino ya ci, saboda alkhairin dabino da amfanin dabino ga jikin ɗan adam da lafiyar ɗan adam. Sannan kuma dabino magani ne, bayan zama washi abinci mai ƙarfafa lafiya, mai kula da kiwon lafiya, mai ba da lafiya ga ɗan adam. A lokaci ɗaya kuma dabino magani ne. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi karin kumallo da dabino bakwai, to sihiri bai cin shi. Ba wani sihiri ko sammu zai cutar da wanda ya buɗe baki ko yayi karin kumallo da dabino ƙwara bakwai. Dabinin ajiwa kenan wanda ake samu a Madina. Amma malamai suka ce in bai samu ba, kowane irin dabino aka yi karin kumallo da bakwai da ƙwara bakwai ɗin shi, to zai kare mutum daga sihiri. To alkhairin dabino kenan, abinci ne, magani ne. To yadda dabino yake haka, haka iccen imani yake a cikin zuciyar mumini, wanda shine kalmar shahada la ilaha illallah. Matsayinta kamar matsayin iccen dabino ne, kamar yadda muka ji. Don haka Allah ya ce wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, Allah yana bugawa mutane misali la'allahum yatadhakkaru, domin su tuna irin wannan misali, su fahimce shi da kyau, su yi aiki da shi da kyau. To yadda dabino ke da wannan amfani, ita ma la ilaha illallah amfaninta ya zarce wannan. Amfani ce ga ruhi, amfani ce ga gangar jiki, amfani ce ga jiki, tana matsayin abinci, tana kuma matsayin magani. Za ta sa mumini ya yi kyakkyawar rayuwa a nan duniya, ya kuma yi kyakkyawar rayuwa a cikin kabari. Don a cikin kabari tambayar da za a yi akan la ilaha illallah ce. Za a tambayi mutum mamaci, wane ne Ubangijinka, wane ne manzanka, menene addininka? Tambayar da za a yi wa mumini kenan a cikin kabari akan la ilaha illallah. Gobe kiyama kuma akan ta za a yi. Mun riga mun ji an yi halitta, Don la ilaha illallah. An yi duniya da lahira don la ilaha illallah. An aiko manzanni da annabawa don la ilaha illallah. An aiko, an saukar da littattafai domin la ilaha illallah. An yi aljanna da wuta don la ilaha illallah. Waɗanda suka yi imani da la ilaha illallah su je aljanna, waɗanda suka kafirce ma la ilaha illallah su je wuta. Kuma a kanta dukkan annabawa suka yi kira. Ba wani annabi manzo da Allah ya aiko face ya yi kira zuwa ga la ilaha illallah. Kamar da Allah ya ce, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Dukkanin annaba da manzanni sun zo ne domin kira zuwa ga la ilaha illallah. Tun daga annabi Nuh har zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce game da annabi Nuh, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Haka dukkanin annabawa suka faɗa. Allah ya ce mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, ya ce masu ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta na gaskiya in ba Allah ba. Haka annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, annabi Lut da sauran annabawa da manzanni duk sun yi kira zuwa ga wannan kalma. Haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam kalmar da ya kira zuwa gare ta kenan. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiru. Sun kasance an ce musu la ilaha illallah suna girman kai. To la ilaha illallah ita ce tushen addini, ita ce iccen addini, iccen imani da yake cikin zukatan duk wani mumini. Ma amarahum bihi wa nahahum anhu. Allah ya ba da wannan misali ne na kalmar shahada da itacen dabino domin mutane su yi tunani. Tunanin shine tunanin abin da Allah ya umarce su da shi. Don babban abin da Allah ya umarni da shi shine tauhidi. Kalmar tauhidi kuma ita ce la ilaha illallah. Wa nahahum an, su kuma yi tunanin abin da Allah ya hana su. Domin duk abin da Allah ya hani a kansa, tushensa, asalinsa, mafi girmansa shine hani daga shirka. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah, kada ku yi shirka da shi da komai. To ya hana shirka, sannan ya hana dukkanin ayyukan kaba'ira, ƙanana da manya. Fa inna fi darb al-amthali taqriban lil ma'ani al-ma'qula. Domin a cikin ba da misali akwai ma'anoni da ake fahimta. In aka ba mutum misali sai ya saurin gane magana. To don mu yi saurin gane ma'anar kalmar shahada la ilaha illallah, sai Allah ya ba mu misalin ta da iccen dabino. Duk wanda ya san dabino ya san daban yake da sauran itace a wajen ƙarfi, a wajen amfani. Min al-amsal al-mahsusa, musamman idan aka ba da misali da abin da mutum yake gani ya sani, to zai yi fahimtar magana. Wa yatabayyanu al-ma'ana alladhi aradahu Allah ghayat al-bayan, kuma ma'ana ta bayyana ta fito fili sosai. Wa yattadihu ghayat al-wuduh, wa hadha min rahmatihi. Wannan kuma yana cikin jinkan Ubangiji ya ba mu misali don mu gane magana. Wa husn ta'alimi, da kuma kyakkyawar koyarwar Ubangiji. Domin idan ana ba da misali za a gane. Mai kuma karantarwa in yana ba waɗanda yake karantarwa misalai za su gane karatun nashi.
Falillahi atammul hamd wa akmaluhu wa a'ammuhu. Godiya mai faɗi ta tabbata ga Allah. Muna godiya ga Allah. Ya karantar da mu, ya ilmantar da mu abin da za mu gane. Fa hadhihi sifatu kalimati tauhid wa thabatuha. Wannan shine siffar kalmar tauhidi, la ilaha illallah, da kuma yadda take daram, take kafe daram fi kalbin mu'min, a cikin zuciyar mumini. Yadda muke ganin itacen dabino na tsaye miƙe, ba abin da zai iya girgiza shi, ballantana ya tumɓuke shi. To haka kalmar tauhidi take a cikin zuciyar mumini, a kafe take, ba abin da zai iya tumɓuke ta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatanmu irin tabbatuwar iccen dabino a cikin ƙasa. Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatanmu haka ko fiye da haka. Allah kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.